Mai girma shugaban mawaƙa, zan miƙa saƙo. Akwai alƙawari da na mai na gifted ni da abokina na wannan hula, huluna kamar irin wannan hula ta kaina mai zamani. Wannan hula ina kyautata ta ma za ta zo ta shafe jan hula a jihar Kano. To na mai alƙawarin ka mai guda 100. Ina miƙa saƙo ga mutanen jihar Kano, 'yan jam'iyyar APC, su sai wannan huluna saboda ita ce hular mai zamani, hular Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, da ita za mu je taron rantsuwa. Godiya ga Allah da Ubangiji ya bamu wannan nasara a kotu da kuma wacce muke sa rai nan gaba Allah zai bamu nasara a Court of Appeal. Sannan ina godewa mai girma shugaban jam'iyya Abdullahi Umar Ganduje, gugan ƙarfe na Gwaggo, kowa ya taɓa ka sai ya ji ka. Sannan ina godewa mai girma shugaban ƙasar mawaƙa Alhaji Dauda Kahutu Rarara. Dauda Kahutu Rarara ya ba da gudunmawa sosai a wannan tafiya, don mun suma shi ya zo ya yayyafa mana ruwa ya farfaɗo da mu a wannan tafiya tun ana Gawuna is coming, ana ganin wasa. Tun da ya saki wata waƙa yake cewa tangal-tangal rashin sani yaran jagora, don ni ba zan ce tsula ba saboda wannan zaurance ne da yake yi na sana'arsa, to ni ba zan faɗa haka ba. To wannan magana, akwai magana da yake cewa zancen gaskiya yana bakin kotu. To tun da na ji wannan magana ya ƙaran confidence.
Ma'ana ko ma kun san ba ku ci zaɓe ba kenan, sai da an je kotu za ku bankaɗo wasu abubuwa da kuke gani an yi ba daidai ba sai
Ya za ka ce ba mu ci zaɓe ba? Wa kotun farko ta tabbatar da shi.
Amma wa INEC ta ce shine gwamnan jihar Kano?
To INEC misali, INEC a ƙarƙashin wa take? A ƙarƙashin kotu take. Shi kansa shugaban ƙasa fa a ƙarƙashin kotu yake.
Wannan daga baya ne su ma tuni ai suka ɗaukaka ƙara kuma suna sa ran za su samu abin da suke nema a kotu ta gaba.
Ai nema imanin in kotu dubu za a je irin wannan hukunci da wannan kotu ta farko ta yanke irin shi za ta yanke.
Gawunan nan fa an ce har yanzu ko kwanan ɗan gora bai zo ba. Ta ina kake tunanin zai ƙaraso jihar Kano ya zama gwamna?
Allah sarki, wallahi ka bani dariya. Ai Gawuna da kake gani kamar yana cikin gidan gwamnati ne. Gawuna has arrived, Gawuna has come. Gawuna ya riga ya zo jihar Kano, zai ɗaura daga inda Abba ya yi na alheri a wannan kwanaki, da kuma kamar yadda ya taɓa bayani wani debate da aka yi a BUK, yake magana ya zauna da Malam Ibrahim Shekarau, ya zauna da mai girma, ya zauna da injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya zauna da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kuma ya ga abubuwa da suka yi na alheri zai ɗaura, kuskure da suka yi zai gyara. To muna kyautata mai zato Allah yadda zai kawo abubuwan alheri a jihar Kano. Asibiti na Hasiya Bayero da ake magana za a rushe, Gawuna na tabbata ma Gawuna ba zai rushe wannan asibitin ba, sai dai ya samar da ire-irensa a wasu wajaje, musamman sababbin unguwanni.
Tun da ake zuwa fa kotun nan ba taɓa jin Dr. Nasir Yusuf Gawuna ya fito ya ce yana nema kotu ta mai da shi gwamnan Kano ba, ko kuke ta kiɗan ku kuna rawar ku?
To ai shi
Shi tuni ya ce duk wanda Allah ya bawa zai haƙura ya dangana al'amuransa ga Allah ya bi shi domin ya kawo jihar Kano ci gaba.
To
Me yasa ku ba za ku haƙura ku janye ba ne?
A to kuma shi kansa fa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a ƙarƙashin jam'iyya yake, kuma jam'iyya ita ta shigar da ƙara. Dan haka ko ya sa baki ko bai sa baki ba, jam'iyya ita take da damar da za ta je kotu ta nemi haƙƙinta, kuma ta je an ba ta haƙƙinta. Kotunan gaba ma za ta tabbatar mata da haƙƙinta.
Ba na Dr. Nasiru Yusuf Gawuna za ku maiwa da kujerar gwamnan ba kenan?
To aka tsayar. Ai shi ne ɗan takara kuma shi za a tabbatar da kujerarsa.
Yanzu idan ya kasance a appeal kun faɗi, ya za ku yi kenan?
A za mu tafi sufurin kuma ba za ma mu haɗu ba. Ya kake wannan magana? Ai ba za mu haɗu ba. Na ga ma in kotu dubu za a tafi irin wannan hukunci za ta yanke.
Wai duba da lokacin da kuka je kotun farko ma ko suke ta cewa ku je ku sha magani, ku sha magani, ku sha
A to ai mun gama shan maganin mu. Ragowar na tarkata, na gaya maƙota na Kwankwasawa su zo su karɓa, da yanzu su ne 'yan igiyar zato. Su ba ma igiyar zato ba, su ankwa aka ɗaura musu ta zato. Mu igiya ce, kaga igiya za ka iya yanke ta da almakashi ko reza ko wuƙa, ita ko ankwa.
Amma fa gani ake a yanzu ma sun fi ku ƙwarin gwiwa, duba da har yanzu gwamnan su Injiniya Abba Kabir Yusuf bai dakatar da irin ayyukan da yake na alheri ba. Kwana-kwanan nan ma ya ci gaba da rabon mukamai a kowane ragowar bangarori.
To ai a mutu du, in kaga ana a mutu du irin sa yake yi, ai gabaki ɗaya za su tafi. Shi yasa na ga gaggawan ma sauke wannan ogan ɓoye da shi da wannan kwamishina, da ya tsaya sun tafi tare, don sannu sannu tare za su tafi, kwanaki ne kaɗan. Ina tabbatar ma an sa ranar da za a rantsar da.
Yanzu kuwa waɗannan kwanaki 100 na Injiniya Abba Kabir Yusuf babu wani abu da kuka gani ya sauya a jihar Kano da za ku yaba masa, ku haƙura ku janye daga zuwa kotun nan, Gawunan kawai ku ce ya
Eh, gaskiya mu ba ma siyasa na ganin laifi. Ya ƙoƙari, ya yi ƙoƙari a harkar ilimi da harkar lafiya, sai kuma kuskure, babban kuskure da ya tafka Na rushewa mutane wajen sana'a su, wajen neman abinci. Don akwai abokina da yanzu aka gama mai bidiyo, akwai abokinsa da yana wannan tsari na Kwankwasiya, wallahi
Gyara ne ba.
Akwai ƙanne da suke irin harka ta shaye-shaye da sauran abubuwa, ya kai su ya sai waje a nan filin Idi, ya sa su sun daina wannan harka ta illegal da shaye-shaye. Amma wallahi lokacin da aka rushe shi kansa yanzu ta kansa yake, yaran kuma yanzu sun koma ruwa. To me amfanin haka?
Magana ake ta gyaran jihar Kano fa.
Eh?
Magana ake ta gyaran jihar Kano.
To ai ba gyara bane ba, a fa gyara barna da barna, ba a taɓa gyara barna da barna.
Kun tabbatar da Abdullahi Umar Ganduje ya yi barna kenan?
Ai ba barna bace ba. Ai kasuwa da ka gina masallaci fa cewa aka gwara ka gina masallata. Kuma ina tabbatar ma da ni yanzu ina goyon bayan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna idan ya zo ya maida masallacin Idi kasuwa, saboda ya kusanci kasuwanni guda uku, kuma Kano cibiya ce ta kasuwanci, center of commerce. Don haka za mu iya zai iya maida filin Idi, tunda a shekara sau biyu ake amfani da wannan fili. Ga filin Ƙofar Na'isa, muna da manyan filaye a jihar Kano, ga masallacin Isiyaka Rabi, sai a koma a dinga yin sallah a nan.
Menene saƙonka na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano?
A saƙona na ƙarshe, magana ta gaskiya, Dakta, wannan saƙona na ƙarshe, mai girma shugaban mawaƙa zan miƙa saƙo. Akwai alƙawari da na mai na gifted ni da abokina na wannan huluna, kamar irin wannan hula ta kaina mai zamani. Wannan hula ina kyautata ta ma za ta zo ta shafe jan hula a jihar Kano. To na mai alƙawarin kamai guda 100. Sannan ina miƙa saƙo ga mutanen jihar Kano, 'yan jam'iyyar APC, su sai wannan huluna, saboda ita ce hular mai zamani, hular Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Da ita za mu je taron rantsuwa, da ita za mu je duk inda za mu je na jam'iyya. Ita ce yanzu symbol ɗinmu na 'yan jam'iyyar APC.